Wanda ya sallah a watan Ramadana, aƙalla aƙalla kai raka'a 11 kullum. To raka'a 11 sau 30, raka'a 300 kenan da 30. A raka'a 330 ɗin nan, kowace ka gaya Allah abin da yake damunka. A kowane sujada ka gaya wa Allah abin da yake damunka. Ka gaya wa Allah larurar ka sau 330, kana ga ba za a samu wanda za a karɓa ba? Za a karɓa. Man kama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Sannan na uku, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsayi daren lailatul qadri da imaninsa da Allah da kuma ikhlasi na neman lada a gurin Allah, to Allah ta'ala zai gafarta ma abin da ya wuce na zunubinsa. Kun ga ashe kenan ibadar akwai azumi, akwai yawaita sallah. A wannan wata ana so ka kula da azuminka kuma ka yawaita sallah. Sannan ka dage a goman ƙarshe wajen neman daren lailatul qadari. Sannan na huɗu, ka shagala da karatun Alƙur'ani. Aƙalla mutum ya yi sauka ɗaya kullum, ya yi shafi nawa? Shafi nawa kenan? Shafi 20. Takarda 10, shafi 20. To shine za ka yi takarda 600, takarda 300, shafi 600. Ka karanta aya 6,000 da maitan da 36. Aƙalla ka yi sauka ɗaya. Za mu cewa Alƙur'ani akwai hurufa 326,159, 326,159 sau 10. 326,159 sau 10, 3,260,159. Kowanne ka maimaita yi sau 10. 300,000 aka maimaita ta sau 10, nawa kenan? 3,000,000. 200,000 ma maimaita ta sau 10, nawa kenan? Nawa? To sau 10, kowane harafi za a baka lada 10. Wato dai kana da lada sama da miliyan 3 in kai sauka Alkur'ani guda ɗaya. Shine abin da za a ce a takaici. Kun ga shi ya kamata a dinga karatun Alkur'ani, ana halartar darussan Alkur'ani don a ƙara fahimta, domin littafi ne na ilimi da aiki, tadabburin mu'amal, a gane a aikata. Sannan ga ciyarwa. Ciyarwa a cikin watan Ramadana tana da mahimmanci. Ko da tsagin dabino ka